أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وآل محمد. Masu kallon masu girma, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shirin Gaskiya Hujjar Kowa, wanda ke zo muku daga nan Alwilaya TV Hausa a daidai wannan lokaci. A yau ma muna tare da Sheikh Junaidu Bello Sokoto. Allah gafarta malam, barkanku da sake kasancewa da mu.
Malam, sannu ku da zuwa.
To masu kallon masu girma, idan ana biye da mu, malam ya fara mana bayani faruwa daga shimfiɗa akan ma'aunai da ɗan adam ke samun daraja a gun Allah ko akasin haka, inda daga bisani ya fara magana akan rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha da kuma ayoyi waɗanda suke bayanin matsayinta da mukaminta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga ayatul tathhir da ayatul mawadda, wanda malam ya mana bayani yau, inda iya tabbatar mana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ma'asumiya ce, kuma ta samu wannan matsayin ne da ta samu ba don kasantuwar ta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaɗai ba, a kasantuwar ta cancanta ne, tana da matsayi a gun Allah, imaninta ya kai, iliminta ya kai. Saboda haka ne manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya tukwicin da za a bashi na hidimta ma da yau wannan al'ummar ya zama na a nuna mawadda da ƙauna ga ahlul baitinsa alaihimus salam, daga cikinsu Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka a yau ma a kasance da mu domin jin wani sako malam ya zo mana da shi. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ina wa masu daraja wanda suke biye da mu a cikin wannan shiri kuma a cikin wannan tasha mai albarka, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A jalsar da ta gabata muna magana akan ayoyin da suke ishara, wanda kuma za mu iya fahimtar matsayi da makami na Sayyida Zahra alaihi salam bil khusus, wata kenan, da kuma matsayi na Ahlul Bait alaihi salam bil umum baki ɗaya kenan. Wanda mun kawo magana mun can farko, mun kawo magana ayatul tathhir da take shelanta tsarkakewa Ahlul Bait alaihi salam da zama su masumai. Kuma ji mun shigo magana akan ayatul mawadda, wato ayin da take magana akan wajabcin soyayya da nuna ƙauna ga Ahlul Bait alaihi salam, da kuma cewa ita wannan nuna ƙauna din ita ce sakamako akan da manzanci.
Gaskiya ne.
Wanda muka cikin akwai munasaba tsakanin manzanci da kuma da manzanci da kuma shi wannan abin da ya zama sakamako akan ida manzanci.
Gaskiya.
Yana nuna mana kima da matsayin su wa'annan mutane ina har ya zama kenan ƙaunar su ya zama kenan shine kenan sakamako akan ida manzancin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma muka ce wannan ayan ma'anar mawadda, wata aya ta Qur'ani kuma ta fassara ta cewa ma'anar mawadda shine kenan kama su matsayin su ne hanya zuwa ga Allah azza wa jalla. Cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Ka ce ba na da ƙunko na sakamako akan manzanci illa kawai wanda ke so, wanda ya ga dama ya kama hanya zuwa ga ubangijin shi. Kenan mawaddatu Ahlul Bait alaihi salam, mawadda fil qurba, su ne sabila ila Allah.
Gaskiya ne.
Shi yasa muke karantawa a cikin du'a na duba, fakanu humus sabila ilayk wal maslaka ila ridwanik. Su ne hanya zuwa gare ka, su ne kuma mashiga zuwa ga samun yardarka.
Gaskiya.
To abin nan akwai abubuwa, wannan akwai abubuwa da yawa da zamu iya fahimta daga wannan aya din, kamar yadda akwai abubuwa da yawa da muka fahimta a cikin ayatul tathhir, haka su ma a cikin wannan aya akwai abubuwa da yawa da zamu iya fahimta daga ciki. Daga cikin abin da zamu iya fahimta shine mu cewa na ɗaya, cewa son su, son Ahlul Bait alaihi salam wajibi ne bi shakalil mutlaq. Wato babu kaidi. Saboda duk wata soyayya da za a ce ka so, misali ka so iyayenka, ka so matarka, ka so ƴaƴanka, ka so wani wanda kake da alaka da shi, amma yana da haddi, yana da iyaka.
Ana ƙayyade mutum.
Iyaka shine Akan sa mishi iyaka ta shari'a.
komai za a so su ba.
Abin ka so shi, ka yi mu'amala da shi, ka bi umarnin shi, amma iyakacin inda yake bai sa ma Allah azza wa jalla ba. Za ka ana sa wannan kaidi in akwai da ga iyaye, amma ga inda ba su umarce ka sa ma Allah azza wa jalla ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Iyaye su ma da suna da iyaka.
Da'a mace ga miji suna da iyaka, da'a ƴaƴa ga iyaye suna da iyaka, haka kowane abu da sauransu.
Gaskiya ne kam.
Me yasa suke da iyaka?
Na'am.
Saboda shi wannan mutum ba masumi ba ne ba. Daga lokacin da ya yi wani abu wanda ke sabon Allah azza wa jalla, ko kuma ma yana kiyaya da Allah, ko kuma yanzu abin nan yana masala kiyayya ga Allah azza wa jalla, aikinsa da sulukinsa da tunaninsa sun yi karo da abin da Allah ke so.
Gaskiya ne.
Yanzu ma bai ma cikin alamun mumini nuna ƙauna ga wanda ke kiyayya da Allah, ko da ko iyayensa ne, ko da ko danginsa ne, ko me alaka shi da shi.
Na'am. Gaskiya ne kam. Na'am.
Wato kenan alaka ta imani, ko in ce alaka da Allah azza wa jalla, tana saman kowace alaka ce. Ta da kowace alaka ana auna wannan alaƙar da mi da alaka da Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne kam.
Daidai irtibatinta da alaka da Allah, daidai kuma mi kima ɗinta a cikin rayuwa.
Girmanta da ƙimarta. Na'am.
Allah na cewa cikin suratul Mumtahana ne, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir. Wannan shine kaida.
Na'am.
Baka samun mu'mini, mutanen da suke suna rai cewa sun imani da Allah da kuma ranar lahira, in dai sun yi imani a aikace akwai tasirin wannan imani din. Daga ciki shine me?
Gaskiya ne kam.
Daga cikin alamun mu'mini shine baka samun mutum da ya ce yayi imani da Allah kuma yayi imani akwai sakamako, akwai ranar ƙarshe, yuwaduna man hada Allah wa rasula, suna nuna ƙauna ga wanda yake iyaka, yake ainihin ƙetare iyaka ma Allah da kuma manzon shi, yake jayayya da Allah da manzon shi, walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman.
Na'am. Na'am.
Ko da ku iyayensu ne wa'annan mutane ɗin, wanda alaka tsakanin uba da ɗa alaka ce ta asali, ta naturally, amma ko da mutum babansa ne ya zama yana ƙiyayya da Allah, yana jayayya da Allah da manzon shi, ɗan shi ba zai so shi ba, ba zai ƙaunace shi ba, ma'ana ba zai shi mawadda ba.
Na'am. Gaskiya ne kam. Na'am.
Ko da kai akwai alaka ta ubuwa ta natural, amma dai kuma ba zai nuna ƙauna akan shi, nuna ƙauna da kuma mishi biyayya abin da kuma jawo da kuma abin nan nuna alaka da shi wanda take ta yi karo da shi irin abin da yake ma Allah azza wa jalla.
Ƙoƙarin canza tunaninsa ya dawo kan tafarki. Na'am.
Wato kenan shi yana ƙiyayya da Allah azza wa jalla, kuma ba zai mishi biyayya ba. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum.
Gaskiya ne kam.
Amma nan sai kashi Allah na cewa su wayannan mutanen illa al mawadda fil qurba, bai sa kaidi ba, mutlaq.
Mutlaqan a nuna musu soyayya.
Kenan dinda bai sa kaidi ba, wannan me yake nuna kenan? Na ɗaya kenan sun kai matsayin da yake gaba ki ɗayan dukkanin haraka ɗinsu, su wa'annan qurba ɗin, wa'annan dangin na ma'aikin Allah, wa'annan mutum guda biyar ɗin da muka, mutum hudun da muka ambata, wannan ita ce Sayyida Zahra alaihi salam da Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan da Hussein, sun taka mataki na kamala na alaka da Allah azza wa jal, na kusanci ga Allah azza wa jal, na bauta ga Allah azza wa jal.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
Sun kai matsayin abin da ake cewa sun kai matsayin cika a cikin soyayya ga Allah azza wa jal, ta da babu wani abu da ya rage a cikin su face duk abin da suke yi abin da Allah ke so ne.
Na'am. Gaskiya ne kam.
Shi sai kenan son su kenan son Allah azza wa jal ne, kin su kuma kin Allah azza wa jal ne, saboda dukkan harkat din su.
Na'am. Gaskiya ne kam.
To duk da kenan bi shakalar mutlaq aka ce a so su, wannan ya nuna cewa sun kai wannan matsayin. Na biyu kenan su ma'asumai ne.
Gaskiya ne kam.
Domin wanda ke sa'a ma Allah azza wa jal ba zai a ce a so shi bi shakalin mutlaq ba. Domin idan an ce a so shi bi shakalin mutlaq a sake, to ko da ya sa ma Allah zai iya son shi, ko da abin nan ya aikata abin da Allah baya so, ko da ya bar abin da Allah abin nan ya wajabta, idan ya ɗauki matsayi misali ya fushi da wani, zai kuma ko da shi a ce fushin da ya da wannan wanda ya fushi da shi misali shi ne baya da gaskiya, zan so shi?
Gaskiya ne. Ina. Ba akan gaskiya ba ne kam. Ina.
Idan nace ba zan so shi ba, na sa amma umarnin Allah azza wa jal.
Gaskiya ne kam.
Nace kuma in so shi, kuma ma'anar shi cewa in so shi kuma kamar kenan dole in kuma in mishi biyayya, in so shi akan kuma sabon da yake ma Allah azza wa jal. Akwai nau'i na tanagudi a ciki.
Na'am. Gaskiya ne kam.
Dole aka ce a so shi bi shakalin mutlaq, kenan ba ya sa ma Allah azza ma'sumi ne.
To dole ya kasance ma'asumi.
Wannan kamar ya kama da ayan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Fattabi'uni babu kaidi, ku bi duk abin da ne ku bi ni.
Mutlaqan sa'awa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam ma'sumi ne, ba zai yi abin da ke Allah baya so ba. Shi yasa aka ce duk abin da ya ku bi shi, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Gaskiya ne kam.
Shi ma nan babu kaidi, ma atakum kware kai tsaye kai duk abin da ya zo da shi, duk abin da ya aikata abin koyi ne gare ku.
Na'am. Dukkanin tasarrufat ɗin manzo abin koyi ne.
Ma atakum ar-rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓe shi, abin da ya hana ku daga gare shi kuma ku bari.
Na'am.
Shi ma nan ba kaidi. Kina duk abin da ya zo da shi yarda Allah azza wa jalla ne, umarnin Allah azza wa jalla ne, ya race da son Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne kam.
Duk abin da ya hanni da shi kuma hana Allah azza wa jalla ne, ya race da abin da Allah ya zama haka da haka Allah ke so. To su ma wayannan mutanen aka ce a su bi shakalin mutlaq, wanda ya nuna isma din su, suna su ma'asumai ne, ba sa sa ma Allah azza wa jalla, ba sa aikata abin da Allah baya so, sai zan su ne kenan sun zama mahallin ƙaunar Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne kam. Na'am. Gaskiya ne.
Irin wannan matsayin ana samu shine lokacin da mutum ya shiga wani irin matsayi ya kama kamala na ƙauna ga Allah azza wa jalla ta hanyar kamala idan wannan hadisi ke nunawa, hadisin da yake ya zo a cikin Bukhari kuma ya zo a cikin littattafai daban-daban na sunna da Shi'a, wanda hadisi ke nuna mana wanda Allah yake magana da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, al-hadith al-qudusi yana bayyana hanyar samun ƙaunar Allah azza wa jalla.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za mu ga misali a cikin ayoyin Qur'ani Allah ya kawo su gungun mutane wanda yake magana akan cewa yana son su.
Na'am.
Misali Allah na cewa inna Allah yuhibbul Tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Yana gungun jama'a daban-daban da Allah ke cewa yana son su, yana son su, yana son su, yana son wanda ya kaza, yana son wanda ya kaza, yana son wanda ya kaza. Duka wa'annan abubuwa din, ihsan, yana yuhibbul muhsinin, yuhibbul muttaqin, shi ka shi kowane sifa da Allah ya ambata cewa yana so mai irin wannan sifa din. Ita kanta wannan sifa din mataki mataki shi. Misali tsoron Allah. Inna Allah yuhibbu, ina son masu tsoron Allah. Tsoron Allah din mataki mataki ne.
Na wani yafi na wani.
Kamar yadda ya bayyana cikin suratul Ma'ida: laysa 'alal ladzina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqu wa amanu wa 'amilus salihat summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Akwai takawa mataki mataki da su daidai alaƙar mutum sanin shiga Allah azza wa jal da tafiyan shi zuwa ga Allah ta hanyar kusanci ga Allah azza wa jal da imaninsa da irtibainsa ga Allah, daidai takawan shi.
Gaskiya ne.
Daka baka kwatanta takawan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da takawan wani wanda ba shi din ba.
Gaskiya ne.
So kenan Ahlul Bait alaihi wasallam, kafin mutum ya zama ya kai wannan matsayin na koli, wannan shine matakin na ƙarshe da ake samun soyayya ga Allah azza wa jal, ka zama habubullah, dole kana buƙatar ka taka wayannan marahi innaka mala. Hadisi yana cewa a cikin hadisi kudusi, Allah na ce ma yake Allah bawana ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai taɓa samun kusanci gare ni ba. Da me ake samun kusanci gare ka ya Allah? Yace bawana bai taɓa samun kusanci gare ni ba da wani abu da nake ƙauna kamar abin da na wajabta mishi. Farko kiyaye wajibobin da Allah ya wajabta. Abu kaza wajibi ne ka aikata ƙwarai, kiyaye abin da ayyukan wajibi da wani abin da Allah ya haramta. Bayan na kuma fa akwai wani ƙari kuma ya ce na'am, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawana baya gushewa yana kusanta ta ta hanyar nafilfili har sai na so shi. To me ya asar din so? Menene tasirin son da Allah ke ma bawa idan Allah ya so bawa? Saboda muhimmi ba shine kai ka so Allah ba. Muhimmi shine me? Allah din ya so ka. Sannan yana yau kana so Allah, ma shi Allah din baya son ka, saboda kila akwai sifofi a cikin ka wanda suke ba su dace da yardar Allah azza wa jalla ba. Zaka iske wurin wasu wurare da Allah ke kawo magana cewa Allah yana son bai ko suna son shi, sai ya fara kawo magana shi yana son su. Wa in tawallu, yana cewa cikin su abin da wa in tawallu yastabdil qauman ne ke magana cewa idan kun juya kuma sai ya kawo wasu mutane yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yana son su shi Allah azza wa jal, kuma sun ma wa'annan mutane suna son Allah azza wa jal. Kenan muhimmi shine ƙauna Allah. To idan Allah yana son bawa, me ya tasirin son Allah a cikin bawa? Sai ya kawo yana abubuwan. Na ɗaya, fa idza ahbabtu, idan na so bawa, in ji Allah azza wa jal, kuntu sam'ahu allazi yasma' bih, sai in zama jin da yake ji da shi. In za jinsa, saboda jinsa na zahiri da jinsa na batini zai zama yanzu yana iya samun wasu asrar, yana idrakin wasu haƙa'i, wasu abubuwa wanda ke bawa din kai wanda bai kai wannan matsayin ba ya yi idrakin su. Wato Allah, kamar Allah zai iya buɗe mishi wasu ƙofofi na samun wasu ilmuka, na samun wasu haƙa'iq, na samun dama da isa zuwa ga Allah, wanda shi wani wanda bai kai wannan matsayin ba ya da Zan zama jinsa da yake ji da shi.
shi da wannan.
Wa basarahu alladhi yabsuru bi, zan zama ganin sa da yake gani da shi. Wa yadahu allati yabtushu biha, zan zama hannunsa da yake damƙa da shi, da kafarsa da yake tafiya da shi. Wa iza sa'alani a'titu, idan ya roƙe ni sai in bashi. Irin wannan matsayin za ka cewa abin da suke ce mishi qurban nawafil su malaman irfan, idan mutum ya kai shi ne ke sami zama kenan me ya kai matsayin soyayya ga Allah azza wajal. Shi ma kuma mataki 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 daban-daban da sauransu. Daka zaka iske wani lokaci sai Allah azza wajal ya kira wani bawan shi da wani siffa na shi. Misali a cikin suratul da Allah ke magana akan bai a lokacin da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi bai'a da sahabbai abin da a kissa dan Hudaybiyya da suka mishi bai'a, ya ɗora hannunsa, suka zo suka me kowa ya zo ya ɗora hannun shi ƙasa hannun ma'aikin Allah alama yayi bai'a. Sai Allah ke cewa innal ladzina yubayi'unak innama yubayi'una Allah. Haƙiƙa waɗanda suke maka mubayi'a, Allah suke maka mubayi'a kawai.
Gaskiya ne.
Saboda kai yanzu kana wakiltar Allah azza wa jalla ne. Ta yi zama yanzu kina mubayi'a ga wa? Mubayi'a ga manzo Allah ne da da mi da mubayi'a ga Allah azza wa jalla. Lokacin da ma'aikin Allah ya daga hannunsa, hannun waye a lokacin? Hannun ma'aikin Allah na a sama hannunsu, amma sai Allah ya ce la, ba hannunsu ba ne ba, yadullahi fawqa aydihim.
Allahu akbar.
Hannun Allah ne, saboda yanzu ya zama yadahu, kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu allati yaftushu biha. Zaka yanzu kenan hannun manzo Allah ya kuma kamar hannun Allah. Saboda yanzu yana wakilta Allah azza wa jalla. Zaka yanzu wannan hannu yadullah ne fawqa aydihim, faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. To irin wannan matsayin da idan ka sami shi da sauransu ne haka zan mahabubullah. Tarbiya nau'i daban-daban. Misali Annabi Musa alaihi salam da shi ma ya samu irin wannan matsayin, zamu ga Allah yana magana akan irin tarbiyyar da ya dinga mishi har kai ga irin wannan matsayin, yana cewa Abin da cikin suratul Taha, istamshi abin da iz auhayna ila ummika ma yuha an naqzi fihi fi tabut faqti fihi fil yam. Duka wannan ina ya mushi a jefa ka a cikin teku, cikin akwati, muka kare ka, ka shigo ga hannun makiyanka, muka kare ka. Wa alkaitu alayka mahabbatan minni, na siya maka ƙauna da gare ni. Wani tusna, wannan aya din, wani tusna ala aini. Kuma domin a sana'anta ka kai Musa ɗin, domin a yi ka a sana'anta ka akan idona. Da ke na yanzu Musa tarbiyya Allah azza wa jalla.
Na'am, da kulawar Allah zai taso tun daga kankanta har zuwa girma.
Duka mataki mataki daban daban Allah ya dinga kula da shi. Wastana'tuka li nafsi. Kuma na halicce ka, na sana'anta ka saboda kaina. Wato kenan kai yanzu nawa ne. Wato kenan kamar da ke cikin hadisi, ya ibn adam khalaqtul ashiya ala ajlik, na halicce komai da komai saboda kai, amma kai kuma fa wa khalaqtuka li ajli.
Li ajli.
Kai duniya ba ita ce ajali ka nema ba, ni ajali ka nemi yarda na da sauransu. To kasancewa wa'annan da aka ce illal mawadda fil qurba, me za mu fahimta kenan?
Gaskiya ne.
Sun hawa wannan matsayin ne na mahbubiyya ta Allah azza wajal. Wa illa da bai da mana a ce kawai Allah ce kace kawai a su suka baki ɗaya.
A musu biyayya
Shi yasa idan ma son su imani ne, saboda son su wajibi ne bi shakalin mutlaq. Son su imani ne, kin su kuma zai zama kamar kafirci ga kuma nau'i na munafici da kuma mutunce ma Allah azza wajal.
Saboda an kauce ma waɗanda su ne za su shiryar da mutane zuwa ga tafarkin Allah.
Su ne za su shiga da mutane hanya, su ne sabil ila Allah azza wajal. Kaza kaza ka iska hamma abin da wanda suke kawo fada'i na Ahlul Bait alaihi musallam suna kawo wannan aya daga cikin jira abin da ke da matsayi gare su. Imam Shafi'i a cikin wani baiti da yana cewa ya ahla baiti rasulullah hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzala. Ya ku iyalan gidan manzon Allah, son ku farilla ne daga Allah, wajibi ne daga Allah, a cikin Qur'ani ya saukar da shi. Yana nufin wannan aya din, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba kafakum min azimi sha'ni annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Cewa ya ishe ku girman sha'ani cewa wanda ya sallah bai muku salati ba, bai da sallah a cikin sallah din shi. To wannan shine abin da za mu iya fita kenan daga matsayin Ahlul Bait alaihi wasallam.
Saboda haka a taƙaice malam, shi so na Ahlul Bait alaihi salam ba wai ramzi ba ne na gane dan shi'a kawai. Dukkanin wani wanda yake so ya zama musulmi na ƙwarai, ya rayu yanda Allah yake so, to dole ya zama na wannan mawadda din ta bayyana a ayyukansa da maganar shi da kuma hanya ma da zai bauta ma Allah subhanahu wataala. Sannan kuma zai zama shi wannan saƙon ba wai ya keɓanta da mutanen da suka biyo bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne, wato ya haɗe dukkanin musulmai gabaki ɗaya. Daga cikinsu har sahabban da suke raye a zamanin manzo ɗin, dole ne ya zamana sun so su, kuma ayyukansu ya zamana suna koyi ne da su kamar yadda Alkur'ani ya yi
ishara. Sosai gaske. Wanda kuma ke nuna cewa wannan nau'i ne na khususiyar suke da shi wanda wani bai mallaki su ba.
Gaskiya ne.
Saboda mu samu wani mutum da aka ce a mishi irin wannan soyayya bi shakalin mutlaq in ba su Ahlul Bait alaihi musallam ba. Wannan kuma yana nuna mana matsayin Sayyida Zahra alaihi salam.
Salamullahi alaiha.
Inda tana cikin wayannan Ahlul Bait alaihi musallam, tana cikin wayannan qurba din. Cewa Fatima da 'ya'yanta kusan za mu ga ko ina ake kawo za ga akwai Sayyida Zahra a ciki. Me yasa ma Sayyida Zahra ita ce ainihin halqatul wasal. Ita ce tsakiya tsakanin nubuwa da imama. Saboda abin nan imamanci ya wanzu a cikin zuriyanta, ita ce tsakiya ta hanyar ta aka samu Hassan da Hussein alaihi musallam. Sai zama yanzu kenan daga albarkacin Az-Zahra alaihi salam imamanci gadon nubuwa, wato warasa ta aikin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda shine imama. Yanzu ya zama kenan ta hanyar Az-Zahra alaihi salam wannan imamanci dinga tafiya zuwa ga 'ya'ya har zuwa yanzu.
Allahu akbar.
Ta zama tsakiya wajen ɗaukar tsakanin nubuwa da kuma imama, ita ce tsakiya salamun lahi alaiha. Wanda ba ƙaramin tsakiya ne sai da Az-Zahra alaihi salam cewa son ta son Allah ne azza wajal, kuma kenan ita ba ta son wani abu sai abin da Allah ke so, ba ta kin wani abu sai abin da Allah ke ki. To daga nan za mu iya auna duk wasu tambayoyi da za a yi muna akan sai da Az-Zahra alaihi salam, da wani abu da zai dinga zuwa a tarihi ko wani matsayi ta ɗauka a cikin matsayin ta daidai mai idan muke nan shine matsayi wanda Allah ke ƙauna, wanda Allah ke daidai da shi, wanda kuma Allah ke so. Aya ta ƙarshe wanda nake so in kawo akan da ke nuna matsayin Ahlul Bait alaihi musallam bi shakalin am da kuma matsayin Sayyida Az-Zahra alaihi salam bi shakalin khas, shine ayatul mubahala. Ayan da ke cikin suratu Ali Imran da Allah ke magana akan wani ja'in ja da wani nau'i na tattaunawa da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya dinga yi da ahlul kitab akan Annabi Isa alaihi salam, da kuma abin da suke da'awa akan dangane da Annabi Isa alaihi salam cewa dan Allah ne, ko kuma cewa yana da juz'i na uluhiyya a cikin shi. Da Allah ke cewa faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma naftahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. To kuma wanda ya jayayya da kai bayan abin da ya zo ma na ilimi, to ka ce ku zo mu kira 'ya'yanmu da 'ya'yanku Da matanmu da matanku, da kawo kanku da kawo kanmu. Sannan sai mu kankan da kai zuwa ga Allah, sai mu sanya tsinuwa Allah akan maƙaryata.
Na'am.
Kisa din wannan aya din, kuma ya ce sanadiyar saukan wannan aya din shine cewa mun san cewa lokacin da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya bayyana, ya iske gungu a ƙirji daban-daban da tunanuka daban-daban da addinai daban-daban.
Gaskiya ne.
Daga ciki akwai ahlul kitab.
Na'am.
Ahlul kitab mutanen da suke ainihin ma'abuta littafi wanda aka saka littafi kafin zuwa musulunci, wato kenan wanda suke biyan annabawa alaihi musallam, suke intima'i zuwa ga annaba, kamar mabiya Annabi Musa, kamar Yahuda misali, da Kiristoci Nasara wanda suke da wani intima'i zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, wanda wa'annan annabawa din an saka musu littattafai da shari'o'i da kuma dokoki.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To wa'anda suke biyan wa'annan annabawan ko kuma suke intima'i, duk da cewa daga baya, bayan tafiyar zamani, an caccanza abubuwa da yawa a cikin addinan wa'annan addinan, an caccanza abubuwa da yawa a cikin Attaura da kuma Linjila.
Na'am.
Kasancewa da masu littattafai ne, shi sama Allah ke aiko annaba lokaci bayan lokaci. Daga cikin falsafa da aiko annaba shine mi tajdidi da kuma gyara abin da aka birkita na cikin shari'a.
Gaskiya ne.
Sai idan aka ba al'umma shari'a, misali littafi, suka ƙara wani abu a cikin shi ko suka rage, bayan zai zama yanzu kenan asalin saƙon yanzu ya riga lalace kenan.
Gaskiya ne.
Manufofin saƙon sun lalace yanzu kenan. Abin da ake so a cimma a cikin saƙon dole kenan yanzu ana buƙatar kenan a sake turo wani annabi.
Saboda an ƙara wani abu wanda ba shine muradin Allah ba. Gaskiya ne.
Sai yanzu sai ya sake jaddada wannan shari'a ɗin, ya kore abin da aka ƙara a cikinta, ya mayar da abin da aka rage a ciki.
Na'am.
Yana cewa minan wa anzala tawrata fiha hudan wa hukm yahkum biha an-nabiyyuna allazina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyun.
Na'am.
Cewa annabawa da yawa suna hukunci da ita. To bayan tafiya tafiya ta yi tafiya, an ƙara wasu abubuwa da yawa kamar gaya maka. Kuma duk wanda yanzu ya ɗauko a Taura yana karanta, misali Old Testament ko kuma ɗauko New Testament Bible yana karantawa, zai ga tabbas ga abubuwa da yawa wanda a hankalci ba zai taɓa yiwu a ce wai wa'annan abubuwan an jingina sai zuwa ga Allah azza wa jalla ba, ko kuma an jingina zuwa ga annabawan Allah azza wa jalla.
Daga Allah suke ba. Na'am. Sun saba ma hankali kwata-kwata.
Za ga miyagun abubuwa daban-daban da ake jinginawa ga annabawan Allah a cikin Old Testament ko kuma New Testament.
Na'am.
Har ma na Bature na cewa, yana magana akan Bible, yana cewa the most dangerous book on the earth is the Bible. Mafi haɗarin littafi a duniya ga tarbiyyar ɗan adam shine Bible. Saboda abubuwan da ke ciki na munanan abubuwa da ake jingina ma annabawa.
Ya salam.
Kada ka mance wa'annan annabawa an ce su ne abin koyi. So lokacin da aka zo aka jingina musu mummunan abubuwa, wannan zai zama yanzu ga sun mabiyansu, ga wanda ke kallon cewa wannan annabi ne kuma kuduwa gare shi.
Gaskiya ne kam.
Idan har annabi zai iya aikata wannan mummunan abu, to shi ma zai iya aikatawa.
To ni ma dan na aikata ba komai ba ne. Gaskiya ne.
In har annabi zai iya samun uzuri, to shi ma shi ne ma ya fi cancanta ya samu uzuri aka aikatawa.
Gaskiya ne kam.
Kamar jingina ma abin nan khiyana ga Annabi Dawud, cewa ya tura wani sojansa Oriya wajen yaƙi a kashe shi don koyi aure matan shi. Saboda ya ga matan shi kyakkyawa ce, kawai sai tura shi wajen yaƙi a kashe shi don shi ya zai aure matan shi.
Ya salam. Wal-iyazu billah.
Ko Annabi Dawud, ko jingina ma Annabi Lut cewa ya sha giya.
Ya salam.
Annabi Lut ya sha giya, ya kwanta da 'ya'yansa guda biyu, aka samu 'ya'ya, kuma daga cikin 'ya'ya ne ma aka samu annabawa.
Wal-iyazu billah. Ya salam.
Abubuwa da yawa wanda ba sa hankali baya ɗauka da sauransu. Ko jingina ma Allah cewa ya yi kokowa da Annabi Yakub, Annabi Yakub, Annabi Yakub ya kada shi, har sai ce ba zai tashi ba sai da ya sami shi albarka ga 'ya'yan shi, aka san Bani Isra'il.
Ya Allah.
To ire-ire wannan abubuwan daga cikin abin da aka shigo da shi a cikin addinin Kiristaniti shine da awan cewa Isa alaihi salam ɗan Allah ne.
Na'am. Na'am.
Wannan da'awa a lokacin Annabi Isa babu ta.
Sai bayan shi ne daga baya ta zo.
Babu wannan da'awan ta cewa Isa ɗan Allah ne, akwai juz'in uluhiyya a cikin Isa ko Maryam, ko kuma akwai da'awoyi daban-daban akan Isa alaihi salam.
Na'am.
Wannan aƙidar ta shigo ne bayan tafiya Annabi Isa alaihi salam, ta hanyar cakuɗuwan wasu daga cikin mabiyan shi da al'ummar ƙasar Rome.
Na'am. Na'am.
Wannan sai kuma sun tasirtu da aƙidojin abin da aƙidoji na wasaniya na arnanci.
Bautar gumaka da sauransu.
Akwai aƙidoji da ma a cikin su wanda suke da irin wannan da'awan. Misali idan ka ji abin da kana karatun adiyan, addinin mutanen ƙasar Indiya, addinin abin da Buddha ko kuma addinin me suke ce mishi wannan addinin da suka ake da Indiya misali, za ga akwai irin wannan aƙidojin akan Buza, akan maganar mahaifiyin shi, akan shi, akan karankan shi.
Na'am. Na'am.
Duka wannan aƙidojin na maganar gicciyewa, maganar Trinity, maganar cewa dan Allah da sauransu, duka a cikin addinin Buddha akwai shi.
Na'am.
Kuma wasu malamai suna ishara kan cewa cikin Qur'ani mai girma kamar ya ishara zuwa ga wannan.
Na'am.
Lokacin da yake cewa cikin Suratul Ma'ida ko Suratul Nisa ne in ban manta ba, ya ahlul kitab la taghlu fi dinikum, ya ku ahlul kitab, kada ku yi guluwi, kada ku wuce wuri a cikin addinin.
Na'am. Wuce gona da iri, na'am.
Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, kada ku bi soyayyen soyayyen rayukan wasu jama'a wanda sun bace tun kafin ku, kafin su zo kenan.
Na'am. Kamar Indiya da Rum da sauransu.
Kamar kenan wannan abin da kuke akan shi tasirin aƙidojin wasu mutane ne kafin ku.
Na'am. Gaskiya ne. To gafarta malam, ana mana ishara lokaci ya cin mana, za mu je hutu.
Ba daga insha Allah.
Masu kallon masu girma, mun zo gaɓar da za mu je hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri na Gaskiya Hujjar Kowa tare da Sheikh Junaidu Bello Sokoto. Allah gafarta malam, barkanku da dawowa. Kun koro bayani akan matsayi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha cikin wannan aya ta ayatul mubahala. Insha Allah da fatan za a ɗora daga inda aka tsaya. Bismillah.
Muna magana akan cewa abin nan saƙon da Allah ya kawo annaba alaihi musallam kafin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya fuskanci wani hadari na canji a cikin, kuma mafi hadarin abin da kowace aƙida take fuskanta shine me? Shine a shigo cikin ta a canza mata abin da ta zo da shi, a sa wani abu madadin shi.
mazamin, abubuwan
Gashi an ce misali wannan saƙon annabi ne, wannan ko ai wannan littafin annabi ne, amma abin da ke cikin an riga an canza shi, an sa wani abu a cikin shi, an gurɓata shi.
Kamar yadda aka yi ma hadisan manzon
Wannan gaskiyan gaske an gurɓata shi, an sa wasu abubuwa, amma da sunan wannan addini, inda sunan addini da ma an ce ba addini ba ne ba da sauƙi abu. Kamar misali a kawo abinci, kashi kyakkyawan abinci da sauransu, amma an sa guba a jikin shi. Yanzu kenan wannan abin ba zai tasiri ba, an riga an canza abin da shine wannan at-tarif al-matmuni. An canza ainihin asalin ƙwallon saƙon, wajen ne kawai ya rage. Kana kallon koba ɗin daga waje, amma a ciki an riga an canza kumi da kumi da sauransu. Ya zama kenan idan mutum ya zo da ke wannan aƙida ɗin, abin da ake so ya samu na tarbiyya da kuma na suluki da kuma na aiki ba zai same shi ba. Tasirin da ake so wannan abin ya saboda yanzu an riga an canza wannan abin da su ba shi ne abin da Allah azza wa jalla zo da shi ba. To su kiristoci sun ɗauki wannan itiqadin cewa Isa alaihi salam Allah ne. Da wace hujja? Saboda kallon abu da yanayin zuwan shi a duniya. Kamar Qur'ani ya labarin cewa Isa ya zo a duniya ta hanyar Sayyida Maryam alaihi salam, ta hanyar mu'jiza, ta hanyar kalma din shi, yana cewa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Shi Isa kalmar Allah ce wanda ya jefa zuwa ga Maryam. Ya zama an samu Annabi Isa alaihi salam cikin sa ba yadda aka saba ba. Yadda aka saba shine me? Shine cewa a samu namiji da mace su yi aure, sannan su sadu da junansu, sannan sai a samu ciki, sai a samu a haihi mutum zuwa lokaci da kuma condition ɗin da ake cikawa kafin ya zama an haihe mutum. Amma Annabi Isa alaihi salam ba ta irin wannan hanya aka haife shi ba, ta hanyar mu'jiza aka same shi. To zuwan shi ba ta hanyar uba ba, da shi ne Qur'ani. Sai suka yi da amincewa to kenan wannan dan Allah ne kenan.
Saboda ya saba ma ɗabi'ar da mutane suke
wanda kuma babu mulazama, babu alaka tsakanin cewa ana haihe mutum ba ta hanyar wannan hanyar da aka saba ba da zaman sa me, da zaman sa ubangiji, babu alaka.
Gaskiya ne.
Saboda dama kasance wannan hanya ka samu bayanin cewa babu wata hanya ta samu da akwai kila akwai shi Allah azza wa jal yana da kudura. Misali Annabi Adam, sai wasu misali ma Annabi Adam alaihi salam, ta wace hanya aka same shi?
Shi babu uwa babu uba.
Ba uba ba uwa. In kuma mujarradan kawai samun mutum ba uba zai sa ya zama dan Allah ko kuma ya zama Allah, ko akwai wani juz'i na uluhiyya a cikin shi. Kenan tsakanin Isa da Adam wa ya fi cancanta ya zama ubangiji kenan? Ya zama shine Adam alaihi salam. Shine ke ba da misali, inna masala Isa inda Allah. Misalin Isa a wajen Allah shi kamar masala Adam. Khalaqahu min turab, kowane su kun fa yakun ne, kowane su izinin Allah azza wa jalla ne. Allah ya halicci Adam ba uba ba uwa, ya halicci Isa alaihi salam ta hanyar uwa ba uba, kuma ya ga dama sai ya halicci, kuma ya halicci mu ta hanyar uwa da uba.
Gaskiya ne.
Daga duka wannan tsarin Allah azza wa jalla ne, duka wannan kun fa yakun ne. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Bayan ya kafa musu hujja da wannan, zai lokaci bayan lokaci suna jayayya da ma'aikin Allah a cikin Madina. Wannan na nuna sauƙin musulunci da sauƙin kan ma'aikin Allah cewa yana tattaunawa da wanda suka saba da shi a aqida, wanda ba su ma yi imani ba, ba su imani da manzanci shi da sauransu ba, amma baya kore suka zo su iske shi a masallaci, ya tarbe su, ya girmama su, ya kuma zauna da su, ya kuma tattauna da su a cikin hikima.
yana ba su dama su bayyana
Kamar da ya da mushrikan Qurayshawa su ma ya dinga tattaunawa da su a cikin hikima da kuma uslubi daban-daban. Haka su ma wa'annan, saboda mafi girman matsala a cikin addini shine tauhidi, shine sanin Allah azza wa jalla. Addini gaba ɗaya yana da asula, yana da furu'i. Tushen asula addini shine me? Shine tauhidi. Idan wannan ta samu matsala, duk abin da zai daga baya yanzu ya samu matsala. Daga mafi yawan matsala a cikin al'umma wajen fahimta aqida, idan an samu matsala a cikin tauhidi ko wajen fahimta Allah azza wa jal, to wannan zai shigo a cikin babin nubuwa, zai shigo a cikin babin sifofin Allah azza wa jal, zai shigo akan fahimtar kiyama, zai shigo akan fahimtar komai da komai da sauransu.
Har a hukunce-hukunce na fiqh ma zai tasiri.
Sai da ko an yi kuskuren fahimta Allah azza wa jal.
Gaskiya ne.
Hisa muke karanta a cikin du'a al-masur, Allahumma arifni nafsak fa innaka in lam tu'arrifni nafsak lam a'rif rasulak. Allah ka sanar da ni kanka in san ka, da in ba san ka ba, ba zan san manzon ka ba.
Gaskiya ne.
Wanda ya kuskuren sanin manzo, daga ina san matsala ta farko?
Daga sanin Allah azza wa jal.
Shiga sanin Allah subhanahu wa
Allahumma arrifni rasulak fa innaka in lam tu'arrifni rasulak lam a'rif hujjatak. Wanda ya kuskure sanin samun hujja bayan ma'aikin Allah, bai san mai samun marja'iyya ba. Daga ina ne ya kuskure? Daga fahimtar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne.
To duk da wannan shine babban matsala, tattaunawa akan ta kai daga abin da sun daga tattaunawa, zaka iska ayoyi da yawa. Fa in hajuka fa qul aslamtu wajhi lillah wa man ittaba'ani. Akwai tattaunawa da yawa tsakanin shi da ahli da abin da ahli kitab akan Isa alaihi salam. Ya kawo musu wannan hujja a gashi, hujja gashi, kuma ban da hujjoji da yawa ma aka ce wanda ke a hankalci ma Isa alaihi salam bai kama da wanda ya zama ila ba.
Gaskiya ne kan, tunda mutum ne kamar kowa.
Saboda ila babu tawaya a cikin shi.
Gaskiya ne kan.
Ila babu jiha ta imkana a cikin shi. Ila babu buƙata a cikin shi.
Sosan gaske.
Dama abubuwa guda uku suke mi. In kana so ka gane bambanci tsakanin ila da wanda ba ila ba, abubuwa guda uku ne. Duk abin da zaka ɗora hannunka akan shi a cikin duniya ɗin nan, zaka iska cewa yana da wani sifofi guda uku.
Gaskiya ne.
Na ɗaya, zaka iska yana da tawaya.
Gaskiya ne.
Bai da kamala a cikin, akwai inda yake da tawaya. Yana da na biyu, yana da iyaka. Na uku, yana da buƙata ga wani abu. Kafin ko wani abu ya kace yana da buƙata ga wani abu. To Allah azza wa jalla ba tawaya a cikin shi, dan shi al-kamalul mutlaq ne. Ba mahdudiyya a cikin shi, baya da iyaka a sifofin kamala, kuma babu buƙata a cikin shi.
Gaskiya ne.
Ta ma Isa alaihi salam fa mutum ne, an haife shi yana jariri, an ɗauke shi, an sha da shi nono, an raini shi har girma. Da Qur'ani ma da kai misali ba cewa mal masih ibn Maryam illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am.
Allah kalla suna da buƙatuwa zuwa ga abinci, za su ji yunwa.
Suna cin abinci. Suna cin abinci shi da mamun shi da sauransu, suna da buƙatar abinci. Ta yaya za a yi ilahi ya zama ci abinci?
Ina. Kuma da babu shi, daga baya aka haife shi.
Ka gani, da babu shi aka zo wannan gaske aka zo aka samar da shi da sauransu.
Ilahi ya kamata a ce akwai shi kowane lokaci.
To duka da wannan hujjojin sai suka yi inadi, suka yi kangaranci, suka yi girman kai, suka yi karɓan gaskiya. To sai Allah ya ce yanzu ba za a zo a yi matakin ƙarshe wanda duk wanda ya yi imani da abin da yake akan shi sai ya zo wannan wurin ya tsaya din. Shine a yi abin da ake ce mubahala. Mubahala shine me? Ku ku zo masu yakata aqidan ku, mu ma mu zo da masu yakata aqidan mu. Sai mu zama ba mu yi jayayya mu tattauna ba ku yadda ba, bari mu kira Allah azza wa jal.
Tunda mu duka mun yi imani da shi.
Za mu yi addu'a tunda ku yi itiqadi kuma kuna da imani da samuwar Allah azza wa jal.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake tsakanin mu da ku, akwai wanda ke akan gaskiya ko kuma akan ƙarya yake, a ɓangaren gaskiya ko ƙarya, akan da'awan da yake aka ko dai wani nake akan gaskiya, akan da'awar da nake cewa Isa alaihi salam ba dan Allah ba ne ba, ko kuma ku ne akan gaskiya akan me?
Gaskiya ne. Ba zai duka ɓangarorin ya zama suna kan gaskiya ba.
Akan da'awan ku cewa Isa dan Allah ne. Ko ni ne akan gaskiya akan cewa akan me? Akan ina kira zuwa ga cewa ku yi imani cewa Isa me? Isa manzon Allah ne kuma bawan shi ne, ko kuma ku ne akan gaskiya akan abin da kuke kira zuwa gare shi. To bari mu kira Allah azza wa jalla, kankan da kai zuwa ga Allah azza wa jalla, sai mu sai tsinuwa Allah akan makareta a cikin mu. Kai tsaye Allah zai halakar da waye wanda suke a cikin makareta a cikin mu.
Gaskiya ne.
Wanda shine matakin ƙarshe. To tambaya lokacin da ake shine wannan mubahala cewa ku zo na farko, mubahala tana kenan ɓangare guda biyu ne. Ɓangare ɗaya A da B. Na biyu, kowane ɓangare akwai abin da yake da'awa, yake claiming.
Akwai abin da yake wakilta kuma.
Yake abin da ya imani shi kuma yake da jayayya akan shi.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Na biyu, kowane ɓangare kuma akwai abin da yake kira zuwa gare shi wanda ya imani da shi ɗin. Wato akwai abin da ya imani da shi yake kira zuwa gare shi, kuma akwai abin da kuma yake claim, yake so ya kare yanzu akan a nan wurin. Da ɓangaren ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, da ɓangaren su wa'annan ahlul kitab din. Na uku, ma'aikin Allah wa yake wakilta? Yana wakilta aqidansa ne.
Gaskiya ne.
Da yake da'awa akan shi. Ahlul kitab wa suka wakilta?
Suna wakilta aqidansu ne.
Suna wakilta aqidansu da suka imani akan ta kenan. To wani abin mamaki shine da ke za mu fahimci matsayi na Ahlul Bait alaihi salam da matsayi na Sayyida Az-Zahra alaihi salam shine me? Idan muka dibi na farko cewa akan me ake tattaunawa ana ake jayayya, shi akan tauhidi.
Akan tauhidi ne, na'am.
Mun riga mun ce mafi girman matsala a cikin addini shine me? Shine tauhidin Allah azza wa jal. Tauhidi da fahimtar Allah azza wa jal kala daban-daban ne.
Gaskiya ne.
Mutane da yawa suna da za su iya samun su fahimci Allah, amma a yadda me? Akwai cewa in fahimci Allah a yadda Allah ɗin yake, da kuma cewa in fahimci Allah a yadda ni na fahimci Allah ɗin azza wa jal. Saboda fahimta Allah azza wa jal, ina ce fahimta Allah azza wa jal ba ina nufin cewa wai mutum ya san Allah komai da komai game da Allah azza wa jal ba. Nuna shi Allah azza wa jal Allah mahdud ne, Allah mutanahi ne, baya da iyaka.
Na'am, ba zai iya san shi ɗari bisa ɗari ba.
Baya za a iya wani halitta ya iya kewaye Allah azza wa jal ga baki ɗaya.
Duk matsayin wannan halitta kuwa.
Sai dai Sai dai shi halitta ana isa wasu halitta ta san Allah daidai matsayin ta ita abin da ta iya sani. Kai misali a ce teku ne.
Gaskiya ne.
Babu misali wanda bai da iyaka, sai dai in ɗibi kawai iya abin da nake da shi na abin ɗiba. Wanda ya zo da kofi iya kuci kofi ko da ɗiba, wanda ya zo da bokiti Iya bokiti zai ɗiba, wanda ya zo da duru haka.
Iya ƙudurar da nake da shi kenan.
To shi ma fahimta Allah azza wa jal ɗai kenan. Fahimta Allah azza zai iya fahimci Allah azza wa jal, amma ni ne na fahimci Allah, ba haka Allah ɗaya yake ba.
Gaskiya ne. Wato fahimtar da nema Allah ba ta lazumta cewa ya kasance Allah shi ma haka.
Idan na fahimci Allah ɗin, akwai tawaya a cikin wannan fahimta ɗin. Daga cikin ƙwaƙwalwa ce cikin ke saura min Allah haka na, amma ba haka Allah ɗaya yake ba. Nake jingina ma Allah wata siffa wanda ba ta dace da Allah azza wa jal ba.
Gaskiya
Haka za ga Allah azza wa jal idan yanzu yana magana akan cewa suwa suka san Allah, sai ya kawo abu guda biyu ko uku. Su kaɗai ne kawai da cewa mai sun san Allah hakikanin sanin Allah azza wa jal. Duk sanin baya ba sanin Allah ba ne ba, ko da ko sun san Allah ɗin dai iya makadarin su ne, kuma akwai tawaya a cikin shi, sai dai kawai a musu uzuri. Amma wanda kawai za su iya magana akan Allah azza wa jal, zai kawo abu ko inda kai ke kawo jinsi uku ke kawowa. Ko dai kansa, shahidallah, shahidallah da kansa, shahidallah annahu la ilaha illa hu wal mala'ika wa ulul ilm qa'iman bil qist. Cewa Allah ya shaida da kansa cewa me ba abin bauta sai shi, da kuma mala'iku su ma sun yi shaida, da kuma wa sai ce ulul ilm, ma'abuta ilimi, su ma sun shaida kan cewa me ba abin bauta sai Allah azza wa jal. Duk inda Allah ke kawo magana akan wani abu, wani sako da ya sauka akan shi, idan yana sai ya kawo shaida akan wani sako, me yake kawo ne? Sai ya kawo shaida kansa da kuma wasu mutane wanda shaida da su. Misali a cikin suratul Nisa, akan shaida akan saƙon ma'aikin Allah, akan Qur'ani, akan mazacin ma'aikin Allah, yana cewa me? Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayk. Allah da kansa, shi Allah din shi shaida akan abin da ya sauka maka. Wal mala'ika warasikhuna fil ilm. Allah ya zama shaida, mala'iku shaida ne, sai kuma me? Arrasikhuna fil ilm su ma me? Shaida ne akan manzancinka, su hujja ne akan manzancinka. Ina cewa lakin Allah yashhadu bima anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun. Lakin al-mu'minun wal mala'ikatu wal mu'minun wal rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minun yashhaduna bima unzila ilayk. To ire-iren wannan sai ya kawo ulul ilm, sai ya kawo abin nan shi kansa da sunan matsayin shaida.
mala'iku,
Me yasa? Saboda shaidan su ta dace da me? Ta dace da shaidar Allah azza wajal. Abin da suka sani game da Allah azza wajal waqi'i ne, reality ne, babu kuskure a cikin shi, ba ishi bai a cikin shi. Kenan sanin su ga Allah azza wajal waqi'i ne, ya dace. Alhali shaidar wasu mutane wanda ba su ɗin ba, ana samun kuskure a cikin shi.
Gaskiya ne.
Daga zaka iska cikin suratul Safa yana cewa me? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika amma yasifun. Tsarki ya tabbatar ma Allah daga me? Daga duk abin da baya suke siffanta Allah. Sai ce illa ibadallahi al-mukhlasin. Wa'inda kai idan sun siffanta Allah, wannan Allah din ya siffanta da siffanta wasu, su ne wa? Su ne bayan Allah mukhlasin. To kenan ana buƙatar ilimi wajen fahimtar Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne.
Dai kenan magana ce akan tauhidi kenan. Kenan duk wanda zai zama shaida akan Allah azza wa jalla shine waye? Wanda yake Allah ya yarda da shaidan shi kawai, ba kowa da kowa na cikin al'umma ba.
Gaskiya ne.
Haka nan tana cewa fa man hajjaka fihi, duk wanda ke jaya da kai akan al'amarin Isa alayhi salam min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Kenan ma ake Allah akan me yake? Akan ilmi yake. Yana cikin wa'annan ulul ilm din. Ba ke yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilm. Don ma ake Allah yana cikin ulul ilm.
Shine babban sama.
Yake na sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya zo da shi, saboda ya zo da shi, ya zo da wasu mutane tattare da shi. Su ma suna cikin me kenan?
Suna cikin Saboda su za su wakilci Allah ne.
ulul ilm. Suna ma'arifa da Allah waqi'iyya ta gaske. Suna al'umma ba su yan kallo ne kawai. Suna al'umma ga baki ɗaya sauran sabai da sauransu.
Ba su kai matsayin da za su iya wakiltar Allah.
Yawa, su mabiya ne kawai, su yan kallo ne da sauransu. Idan ana magana akan wannan aqida, akan ilimi, ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Sayyida Az-Zahra alaihi salam, Imam Ali alaihi salam, Hasan da Hussein suna cikin min ba'di ma ja'aka min al-ilm. Fa qul ta'alu, kace ku zo, nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira ayyanmu, ku kira ayyanku. Ma'aikin Allah wa ya zo da su matsayin ayyanmu?
Al-Imam Al-Hassan
Hassan da Hussein alaihi salam. Ƴaƴanmu a me? Ƴaƴanmu a aqida.
Ba ƴaƴanmu na jini ba.
Ba kawai wanda suna aishi ne, ana ƴaƴanmu wanda suke kai mu a cikin aqida. Suke kai mu a cikin aqida, a cikin abin da muka yi imani da shi. A nan ma'aikin Allah ya daga maka tsarafi ne. Wanda ke da'awa, yake da'awa, ke kira zuwa ga cewa kaɗaita Allah azza wa jal da kuma imani da cewa Isa bawan Allah ne ba dan Allah ba ne ba, shine waye? Shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke da'awan cewa Isa ba dan Allah ba ne ba, shine ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa shi da'awa yake a zuwa ana wurin. Tambaya, su wa'annan ƴaƴan abna'ana nisa'ana da ya zo az-Zahra alaihi salam, anfusana da ya zo da Imam Ali alaihi salam, su kuma me suka wakilta ne? Su ma kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake kira zuwa ga me?
Zuwa ga tauhidi.
Na'am.
Kamar yana so ya ce wa'annan su ne abokan aiki da muke aiki tare da su.
Wannan hadafin da Allah ya aiko ni domin shi tare da waɗannan za mu cimma masa.
Hadafin mu ɗaya. Duk abin da nake kira zuwa gare shi, su ma wannan su ne suke akan shi.
Na'am.
Duk abin da nake akan shi na ilimi da i'tika da imani, su ma suna akan shi.
Su ma suna Na'am.
Duk abin da nake karewa, su ma suna kare shi ne, kuma sun yi akan asasin imani. Kenan alaƙar ma'aikin Allah da Az-Zahra da Imam Ali da Hassan da Hussein a irin na wurin, wace irin alaƙa ce?
Salamullahi alaihi. Alaƙa ce ta imani, da tsarkin ruhi da
Alaƙa ce ta hadafi. Ta hadafi, manufarsu ɗaya. Alaƙa ce ta kira zuwa ga Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne.
Alaƙa ta kare gaskiya, haq. Yana cewa man hajaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, kuma ka yana cewa al-haqqu min rabbik fala takun min al-mumtarin.
Na'am.
Shi fa man ja'aka wa man hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu.
Na'am.
Kenan mihwariyya dan alaƙa ahlul bait da manzo Allah shine me? Shine haq, da kuma cewa suna da ilimi na abin da ya zo shi na sako. Wanda babban matsayi kenan cewa sun haƙoli na ma'arifa.
Gaskiya ne.
Na uku, suna musharaka da shi a cikin abin da yake da'awa akan shi.
Na'am.
Su ma suna da'awa, saboda wanda ajire ya da'awa, wanda farko wanda ke da'awa ya zuwa ga tauhidi shine wa? Shine Allah azza wa jal.
Na'am.
Shi yake da haƙƙin yi bayanin kansa da kansa, shi kuma shi yake da'awa zuwa ga, yana cewa cikin wasu ayoyin Qur'ani, wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kira kanshi, Allah yana da'awa, yana kiran halittu zuwa ga waye? Zuwa ga darus salam. To kuma waye ya fara mai izini yayi da'awa? Shine ma'aikin Allah. Id'u ila sabila rabbik bil hikma.
Na'am.
Baka yin da'awa sai da izini, izini khas ko am. Sai kin sa ma'aikin Allah ke cewa la yu'addi anni illa ana aw Ali, a kisa ɗin suratul Bara'a.
Na'am.
Ba wanda zai iya sako da gare ni in ba ni ba, ko da ni in ji da kaina, ko kuma Ali ya isa madadina.
Na'am.
Saboda babu wanda yake da garanti cewa idan je yana magana madadina, yana magana ne kamar abin da akan cewa duk abin da ya faɗa shine nake faɗa, kuma shine manufata, in ba Ali alaihi salam ba.
In ba shi ba za a iya samun kuskure.
Za a samu kuskure, za a samu ishtibai da sauransu.
Kowaye.
Haka ma ana wurin ma'aikin Allah da awa yake yi na kira zuwa ga cewa ta Allah azza wa jalla.
Na'am.
Babu wani wanda yake da sika da shi, kuma Allah yake da sika da shi cewa su ma suna da awa kan tauhidi da Allah yake nufi, in ba wa'annan mutum guda huɗu ba.
Allahu akbar.
Az-Zahra alaihi salam, Ali alaihi salam yace abna'ana wa nisa'ana, ku zo da matanmu, mu zo da matanku.
Salamullahi alaiha.
Sai da mace guda ɗaya kawai, shi cewa Az-Zahra alaihi salam.
Sayyida Zahra Salamullahi alaiha.
Wannan dukkan ruwaye sunna da shi'a sun kawo, ba wannan muttafaq.
Ba saɓani.
A Muslim ba saɓani cewa bai zo da kowa ba a cikin nisa'ana in ba sai da Az-Zahra alaihi salam.
Salamullahi alaiha.
Ba matsayin tana kun kawai tana da shi zo da ita ba, la, matsayin namzaj samfuri a cikin me wanda suke akan gaskiya da kuma imani da Allah azza wa jal.
Na'am.
Wa anfusana, ku zo da kawo kanku. Ma'aiki Allah ya zo da shi, sai zo da Ali alaihi salam, matsayin shine anfusana.
Na'am.
Nafsin rasul ne. Me ma'ana nafs? Ma'ana kenan kamar shi kamar wato da shine ma'aiki Allah ba su da maraba in ba ta ɓangaren khususiyya ba.
Gaskiya ne.
Shi Ali alaihi salam shine nafs ɗina. Wa anfusana, mu zo da kawo kanmu ko kuma ku zo da kawo kanku.
Allah.
Sai zo da Ali a matsayin anfusana, ya zo da Hassan da Hussein a matsayin me? Abna'ana.
Abna'ana.
Ya zo da Sayyida Az-Zahra a matsayin nisa'ana, ya zo da Imam Ali a matsayin anfusana.
Na'am.
Yace idan ni addu'a ku dinga cewa amin. Fakhrul Razi a cikin tafsirinsa, lokacin da ya tafsirin wannan ayat, ya kawo ruwaya cewa lokacin da su wayannan gungun na kiristocin Najran suka ga manzo Allah ya zo da Az-Zahra da Hassan da Hussein da Imam Ali alaihi salam, sai yake ce musu, shi shugaban su, inni la ara wujuhan law da'at Allah ko law sa'alat Allah an yuzida al-jibala an makanaha la fa'al.
Na'am. Na'am.
Ina ganin wasu huskoki.
Shi shugaban kiristocin yake faɗi haka.
Ina ganin wasu huskoki wanda in suka roƙi Allah ma ya ɗaga tsauni daga wurin shi ma Allah zai aikata.
Allahu akbar.
Wa alamu kenan sun san su a cikin littattafan, an yi bishara a kansu, sun san su a cikin littattafan su.
An bayyana musu wasu alamomi da za su iya gane su.
Su kada ku aikata, kada ku yi addu'a. Shi kuma ma'aikata da ce ma ahlul bait, idan na yi addu'a ku ce amin.
Na'am.
Yanzu da Hassan da Hussein da sauransu alaihi wasallam.
Salamullahi alaihi.
Wanda yana nuna matsayi da kima da kuma daraja ta wa'annan mutanen da sauransu na ahlul bait alaihi wasallam, ta zama yanzu suna wakiltar da'awan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suna musharaka da ma'aikin Allah a cikin da'awan da yake akai da kuma tabligin da yake da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Matsayin su a nan wurin shine matsayin abin da ma'aikin Allah ke karewa kuma ke kira zuwa gare shi salamu alaihi.
Gaskiya ne.
Wanda ya nuna matsayin sai da Az-Zahra alaihi salam. Kuma abin sha ma sai ta zuwa tsakiya a cikin ta'abiri.
Na'am.
Naɗu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, sai wa anfusana, shine Ali alaihi salam.
Na'am.
Har yanzu ta zama halqatul wasal.
Na'am.
Ta zama abin da kamar wasu a tsakanin nubuwa da kuma imama. Irin wannan ayyana akwai abu darussa da yawan gaske, kuma abubuwa da yawa da abin da muke iya fahimta na matsayin Az-Zahra alaihi salam bil khusus da kuma matsayin ahlul bait alaihi salam. Mun sha faɗa cewa alaƙar Az-Zahra da kuma alaƙar Imam Ali, ko in ce Ahlul Bait alaihi wasallam bil umma da ma'aikin Allah, wannan matsayin da suka samu bai ta alaka da cewa wai suna jinin ma'aikin Allah.
Na'am. Na'am.
Suna jinin ma'aikin Allah, wannan ƙarin fata ne a kansu. Amma ko da a ce Ali alaihi salam da Az-Zahra alaihi salam da Hassan da Hussein sun gangaro daga wani gida ne na daban, ba gidan ma'aikin Allah ba, suna da wannan matsayin.
Gaskiya ne kam. Gaskiya ne.
Sai da dama mai kasa ga wannan matsayin? Imanin su da ilimin su ga Allah azza wa jal da kuma zama su akan gaskiya da kuma kamalar da suke da ita na nau'i na kamala shine kai su ga wannan matsayin da sauransu.
Da alaƙar su da Allah da kuma iliminsu. Gaskiya ne kam. Na'am.
Kenan me za mu fahimta? Wanda ke so ya fahimci Allah azza wa jal, to hidan Allah azza wa jal wanda Allah ya zo da shi, a ina zai koma ne?
A gurin waɗannan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Zai koma wajen wa'annan mutane guda biyar. Su suke wakilta Allah azza wa jal, su suke magana madadin Allah azza wa jal. Wanda ke so ya san Allah, ya kaɗe ta Allah azza wa jal, zai koma wajen Ahlul Bait alaihi salam, zai kuma wajen Sayyida Az-Zahra alaihi salam ne, zai kuma wajen Hassan da Hussein alaihi salam, zai kuma wajen Imam Ali alaihi salam ne.
Na'am. Na'am.
Wanda ke so ne fitar haqa'iq na musulunci da dukkanin abin da Allah ya zo da shi na cikin Qur'ani da sauran kuma sauran haqa'iq da ma'arif na addini gabaki ɗaya bil umun da kuma wanda suka cikin Qur'ani bil khusus, dole kuma wajen Ahlul Bait alaihi salam ya kuma marji'iyya.
Na'am. Gaskiya ne kam. Alaihi salam.
Kuma wannan shine matsayin Az-Zahra kenan. Ita ba kawai ma wai wajibi ne a sota ba, wannan kuma zai kuma da mu ga wacce aya inda muka karanta, qul la as'alukum alaihi ajran illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, cewa abinda bana da unku wani sakamako akan da manzanci ba ce kawai wanda yake so ya zama mai wanda yake so ya kama hanya zuwa ga Allah.
Salamullahi alaiha. Na'am. An yattakhidha ila rabbi sabila. Na'am.
Ka hanya zuwa ga Allah su ne su waye?
Na'am.
Sune wa'annan mutum guda huɗu.
Gaskiya ne.
Az-Zahra alaihi salam tana cikin sabila ila Allah, Hassan da Hussein alaihi salam suna cikin sabila ila Allah, Imam Ali alaihi salam yana cikin as-sabilu ila Allah.
Na'am.
Wasu kuma da lokaci ba?
Na muna ɗan sauran lokaci kaɗan.
Daga cikin abin da za mu iya fahimta daga ciki shi abin da ke nuna matsayin Az-Zahra alaihi salam shine hadisan da suke magana da suke ƙarfafa wannan ayan da muka ambata a yanzu, da suke magana akan ita Az-Zahra alaihi salam bil khusus, cewa ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayi amfani da wasu ta'abirori wanda yake za mu iya fahimtar kima da matsayi na Az-Zahra a wajen Allah azza wa jal.
Na'am. Na'am.
Ma'aikin Allah na cewa Fatimatun bid'atun minni. Hadisi sananne a cikin littafin sunna da Shi'a cewa Fatima alaihi salam ɓangare na ce.
Na'am.
Kafin wannan magana ta cewa Fatima Az-Zahra alaihi salam bid'atun minni, ma'aikin Allah ya dinga amfani da irin wa'annan kalmomin akan Ahlul Bait bil khusus bil umum gabaki din su.
Na'am.
Misali lokacin da ya sa su a cikin hadisul kisa, yana ce musu abin nan haula Ahlul Bait, yana cewa innahum minni wa ana minhum.
Na'am.
Akwai irin wannan riwaya da cewa su Ahlul Bait da gare ni suke, ni ma da gare su nake.
Na'am. Na'am.
Ko kuma yana cewa Hassan da Hussein alaihi salam, Hussein minni wa ana min Hussein.
Na'am.
Hussein da gare ni yake, ni ma daga Hussein nake. Me ma'ana cewa minni wa ana minhu? Me ma'ana cewa Hussein da gare ni yake, ni ma daga Hussein nake? Me ma'ana cewa wa'annan Ahlul Bait da garin suke, ni ma da gare su nake? Irin wannan ta'abiri kuma gashi a nan a Fatima ta bid'atun minni.
Na'am.
Fatima alaihi salam ɓangare na ce. Idan muna son mu fahimci abin da yake ne cewa Hussein minni wa ana min Hussein, ko kuma Ahlul Bait su daga ran ne, ma'ana cewa mu abu ɗaya ne muke wakilta.
Gaskiya ne.
Ma'ana aqidan mu, tunanin mu, sulukin mu, harkat ɗin mu, manufofin mu gaba ɗaya duka me duka abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne. Kuma daidai yake da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Duk abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake wakilta, ko kuma duk harkat ɗin shi, duk abin da yake tafiya akan shi, sannan ma'aikin Allah yana tafiya zuwa ga Allah azza wa jalla kamalin shi, kuma bai da wani hadafi in ba Allah azza wa jalla ba, shine kawai hadafin shi.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Nuktan farko inda ma'aikin Allah ya fara shine shi daga Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne.
Tafiyarsa ma tafiya ce zuwa ga Allah, kuma inda zai je shine zuwa ga Allah. Gaba ɗaya motsin ma'aikin Allah a cikin da'irar Allah azza wa jalla yake yin shi.
Na'am.
Ma'ana manufarshi shine Allah azza wa jalla, yarda Allah azza wa jalla.
Gaskiya ne.
Duk abin da ma'aikin Allah ya aikata, yarda Allah a cikin shi ne.
Gaskiya ne.
Kowane abu a cikin tattare da ma'aikin Allah yana tafiya ne da irshadin Allah azza wa jalla. To su ma wa'annan mutum guda biyar, mutum guda huɗu ne, duk abin da nake wakilta yake cikin tunanina da aƙidata da imanina, su ma wa'annan haka muke.
Na'am.
Abu ɗaya muke da su, duk da cewa a jikinmu daban-daban, ruhi mu kuma daban-daban da sauransu, amma muna tafiya akan me? Akan hanya ɗaya, aƙida ɗaya, manufa ɗaya, tunani ɗaya.
Hadafi ƙwaya ɗaya kuma abu ɗaya muke zuwa. Na'am. To gafarta malam, muna godiya sosai, lokaci ya cin mana.
Innahum minni wa ana minni. Insha Allah ta daga wasu ɗora akai.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, abin da ya sauka kenan a shirin namu na yau. Sai mun sake haɗuwa da ku a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.